Barka da warhaka kuma salamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Another episode na Kyautan Kudi on Kibla FM. Wannan shiri on Kibla FM, wato muna have entertainment. Muna karatu kuma muna kyautan kudi at the same time. Shi ta wayanda ku sauraron mu, in aka ba da wani puzzle ko kana son ka play, ka be a part of wannan wato program, za ka yi ka kira ya su ka zo ka amsa a wato question nan, ka same shi right, a maka kyautan kudi. Very simple. Wato wannan shiri kuma zai base kan tafsir day number 7 wanda Sheikh Yalamin ya yi on Kibla FM. Wanda kai kafin ka saulara wannan tafsirin nan da kyau, to then ya maka very easy ka answer wannan question da za a yi maka, ko in aka buga maka wani clip, ka answer, ka win wato kudi. Isa za a kyautata maka kudi ne, baka siyi wani abu, baka biyan CD, kai za ka ba da the right response, mu mun maka kyautan kudi. Shi yasa muka ba wannan shiri suna Kyautan Kudi. Kuma right away phone lines na Kibla FM suna na abude. Duk wanda kake son ka zamo wato candidate, ka kira ka zo ka amsa wannan wato tambayoyin, za ka kira. Kuma ba da tambayan nan sannan ka kira, na farko kenan, domin muna mu gama da wasu general question. Sai ka kira za maka wannan tambayan nan, sannan in ka same shi right, sai ka ci kyautan kudin nan. Ko in ka kira, za mu buga maka wani audio, mu doke shi na kusan minti 1, sai mu sayar da audio nan. An muka sayar da wannan audio, kai za ka gaya mana wani magana ya biyo. Domin Sheikh Yalamin day number 7 na tafsir wannan shekara 2020 ya muna bayani cikin Sura Albakara. To cikin Sura Albakaran nan za ka answer, wato za ka karkare maganan da Sheikh Yalamin ya yi. Za mu buga misali na 25 seconds, amma audio na she zamana wato na 30 seconds ne, rabin minti ɗaya ne, she mu sayar da shi, she mu tambaye kai ka karkare muna, ka cika maganan me ya fada from wannan wurin da muka sayan nan. In ka ansa wannan daidai, in ya shiga 100%, then ka win kudi. Kuma kamar yadda muka fada, adadin kuma muna sakewa wani mun yi mu ce, okay, mun baka for wannan question nan $10, wani kuma she mu ce for wannan question nan $20. Haka za mu yi. Shi yasa for the first question nan da za mu yi yau, ya kamata ya yi 100% daidai. In bai yi 100% daidai ba, wato the number of votes da ake require yanzu shine 5 votes. Mutane guda guda biyar tsakaninsu da Allah za su yi maka shaida su ce maganan kan nan yayi kusa da wannan maganan nan. In bai kusa ba, ka ci ba. Amma suka baka wannan 5 votes, to ka ci wannan abin nan. To kai kuma an kyautata maka kudi a wato na adadin na first, wato kudin da zamu bayar kyauta yanzu nan na tambaya na farko $20 ne. Wanda kai ka same shi right, ka samu $20. In ba ka same shi right ba, sai ka samu mutane guda guda biyar suka baka wannan vote, ka samu $20 nan still. Amma inda baka samu mutane guda guda biyarin ba, sai ka samu mutane guda guda uku, to ka samu rabin wannan $20 nan, $10. Yanda tsarin yake kenan. Akwai wani kira kan line, za mu ɗauko kiran nan mu duba ko mai shi zai ci kuɗin da yanzu wannan lokacin Kibla FM. Dan wannan kuma ya lower radio bayan shi nan kadan. To dan wannan mun losing shi. Wani kira ne, mun lose wannan caller nan, mun ɗauko another kira right away. Kuma lokaci mu bai da yawa, shi yasa duk wanda kake saurara za ka kira ka zo ka participate cikin wannan episode na Kyautan Kudi on Kibla FM. Caller da ke kan line, muna maka salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A dan waƙa lower radio bayan ka kadan, ya so mu ji muryanka da kyau. Na'am. Dan wan. Eh, kai ƙoƙari ka lower radio bayan ka nan, ya so mu ji ka da kyau.
Na'am, na rage.
Na'am, to muna maka fata alkhairi. Ya sunanka, daga na kake kira? Na'am.
Sunana Muhammad Al-Fauz, Ina magana daga Hamburg, Germany.
Daga Hamburg, Germany, dan uwa Muhammad Fauzi ya kira. Ka low radio bayan kadan kadan, ya so maganan kare ta shigowa ciki. Yana da very important domin muna samun complaint wai magana na repeat.
Rage ko?
Eh, ka rage shi ko? To, dan uwa, ya wannan episode na Kyautan Kudi on Kibla FM. Za mu buga maka wani audio. In muka buga maka wannan audio nan, mun sayar da audio nan. To kalman da zai biyo bayan inda Sheikh Yahya Lamin ya saya, domin wannan episode ya base kan day number 7 na tafsirin da Sheikh Yahya Lamin ya yi on Kibla FM. In muka sayar da audio nan, za ka gaya muna kalman da ya biyo inda muka sayan nan. To in ka gaya muna wannan kalman nan, sannan mu buga wannan kalman. In ya shiga 100% kamar da ka fada, ka ci $20. Amma in bai shiga 100% ba, to ya kamata mutane guda guda biyar su vote maka ka samu $20 nan, koko uku su vote maka ka samu $10. Ina fata shirye kake.
Amma da batun lani ban ji wa'azin da ya yi tun da aka soma ba, na miss wani wa'azin da ya yi.
To, shawaran ne ka yi ƙoƙari ka je ka saulara yanzu ga na day number 7. Ka samu idea, domin in ba kaman in aka buga maka za ya maka wuya ka complete statement na.
To, insha Allah zan je saurara in dawo.
Very good, mun gode maka. Dan wa zai je ya sake saurarawa ya dawo kan wannan episode na wato Kyautan Kudi on Kibla FM. Very simple, za ka kira, in ka kira za a buga maka wani audio, ko a wani lokaci ma mun maka tambaya ne, amma muna so mu soma da audio za a buga. In aka buga wannan audio nan, to shi a sayar da shi, kai da ka kiran za ka cika muna. Kai za ka cika muna wannan audio, maganan da ke biyowa bayan inda muka sayar da maganan. Kamar misali, Sheikh Yalamin ya yi magana na wato rabin minti, mu doke shi second 30, 30 seconds. She mu sayar da maganan shi nan 25 second. To akwai wani maganan da ya fada cikin wannan sauran 5 second nan, kalman da ke biyowa right after inda muka sayar nan, the following wato statement shi ko word da zai use, shi za ka faɗi. In ya shiga cikin 100%, to ka ci $20, shi mu maka kyautan $20 immediately za baka. In aka gama za ka turo muna account ka a saka maka ciki. Akwai wani danwa da yake wato ya kira daga Abuja. Akwai wani danwa da yake ya kira daga Abuja, ya wato episode number 1 na wannan shiri na Kyautan Kudi. To ya ci sa'a, sai ya ci wannan $20 nan, kuma an aika mishi ya shiga hannun shi. To ya ba da wani sako to Kibla FM. Muna so mu buga saƙon nan mu ji abin da ya faɗi domin mu fahimci yadda processing yake. Za mu roll gashi nan a danwa daga Abuja.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne Ashiru Garba wanda na kirawo waya daga Abuja, wanda aka sa mana kyautan kuɗi da muka samu, kuma alhamdulillahi mun karɓa kuɗin, an tura mana alert. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah sada mu da alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadan. Na gode sosai.
Danwa kenan da ya kira ya aika wannan sako to Kibla FM. Danwan yana nan daga Abuja, Nigeria. Episode number 1. Yana ciki wanda suka kira wannan shiri Kyautan Kudi da ya answer question ya kuma ya ci $20. To ya yi wannan audio ya turo to Kibla FM, yana godiya, ya zo ya participate kuma ya amsa wannan tambaya. An mishi vote, mutane uku suka kira suka vote mishi, suka ce wai bayanin shi ya yi kusa. To daga nan shi kuma ya ci $20 aka bashi. Shi yasa ya mika wannan godiya, mun buga duniya su ji, su gan kamar abin nan ana yin shi very fair. Za mu sake buga muryan shi don wannan, domin appreciate da ya doki wannan minti ɗaya ya aika muna wannan sako, mu roll kuma ya mu ji shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne Ashiru Garba wanda na kirawo waya daga Abuja, wanda aka sa mana kyautan kuɗi da muka samu, kuma alhamdulillahi mun karɓa kuɗin, an tura mana alert. Muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah sada mu da alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadan. Na gode sosai.
To kai kuma za ka kira mu on Kibla FM yanzu nan, ka zo a buga muka wani audio da za ka ji kaɗan cikin audio, mu sayar da shi, ka karkare muna da maganan da ya biyo. Muna base wannan episode wato na kyautan kuɗi on Kibla FM. Muna basing shi kan tafsir na Sheikh Yalamin da yi on Kibla FM. Day number 7. Day number 7 jiya ke na yayi wannan tafsir kan Kibla FM. Shi yasa kai yanzu nan ka kira, za a buga maka wannan audio nan ne. Sai mu sayar da shi, ka ga mana wani kalma ya biyo. In kaliman da ka faɗan ya shiga cikin 100%, to ka ci wannan wato $20 da. Sai mu move on to another wato question ko another audio. Amma for now, wato muna jiran first party da zai yi so confident ya zo ya doki wannan $20. Within seconds za ka answer wannan question, ka doki wannan $20 nan naka ne. A zo kuma a ba wani kuma the next question. Shi yasa very simple process ne da yake baka biyan komar, baka siye wani abu, zaka dai kira ne ka amsa tambayan nan ko ka cika maganar da za a buga maka na audio nan. Simple as that. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Saura muna ina ce kaman 40 minutes mu gama wannan shiri. Wannan episode ya last one hour. Amma going forward mun mai da shirin nan 30 minutes, minti 30, domin shirye-shirye mu suna da yawa. Shi sa going forward za ku gan kaman an zo a rage shi a mai da shi minti 30. Shi sa wanda in ka delay ka kira ka zo ka participate, to ya maka wuya ka samu wannan 3 votes nan ko wannan 5 votes nan, domin ba enough time mutane su yi su kira wannan lokacin nan su baka vote. Shi yasa kana ƙoƙari ne ka samu ka shigo da wuri ka amsa tambayan, sannan mutanen duniya su zamo wato witness, za su base da adalci, su yi maka adalci, su yi ma al'umma adalci, su vote maka shin magananka na yayi kusa ko dai a'a bai kusa ba. That's it. Amma in dai bai kusa ba, ba su vote maka. Shi yasa ya kamata ka zo close, ya kamata ka zo very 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 close. In ba ka ba, bai yin possible, bai maka, ya maka wuya, ya maka wuya. Shi yasa in ka kira, ka make sure kaman za ka zo ka pay attention a buga maka wannan audio nan. Wata bauyan Allah ta rubuto wata na son ta win, wato ita kuma wa mata wannan kyautan kuɗin, amma tana son ta mika 'yan sannan cikin text message. A ba yin haka nan, ba yin cikin text message. Za ki kira ne, za ka kira ne, sannan a yi maka wannan wato tambayan. Shi yasa in ji wani kuma ya rubuto wai yana so ya kira, to amma bai san yanda zai yi ya kira ba. To wannan details suna kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com, .kiblafm.com. Ku wato log on kan wannan website nan, ya so ku access resources nan, kun samu kuma details da za ku ɗauka ku kira, an ba ku dama ku zo ku wato answer wannan question nan. Wani kuma ya ce wai mu tura mishi episode wato tafsir day number 7 na, ya so ya saulara sannan ya kira. Ba shi cikin wannan, kamar za mu taimaka maka ne a wato above other people. A kai kamata ka saulara, ka bibiya maganan nan, ka zo abin yayi fair, ba mu baka tip balle ka fahimce wani ɓangare ne cikin tafsirin za a doki audio nan a za a buga maka. A'a, kai za ka zo ne ka ce a buga maka. In aka buga maka, ka doki wani minti 1 kawai ka fada abin da zai biyo. Bai wuce minti 1, domin baka minti 5 za ka labe ta gefe kuma kana ta fast forward, kana ta fast forward ka duba inda abin zai faɗi. A'a, kuma in ba ka ka answer wannan question ba, second caller da zai kira ya shigo, ba wannan question da ba shi kuma ba, zai samu wani abu daban ne. Shi yasa shi bai samun dama ya je ya yi bincike wannan sannan ya dawo zai ce kamar shi ya zo ya answer question na farko na. A'a, wannan ya expire. Either wanda ya kira farko nan shi ya win, Ba ya answer, ya win domin ya answer question nan, ko ya win domin mutane sun ce ya yi kusa. Shi ne the two ways da mai shi zai ya win abin nan. Text messages ya yawa domin mutane wasu na son su make sure kaman in suka kira wannan episode na kyautan kuɗi za su answer question nan. Za su answer question nan. Amma kamar da na fada, wani abu ne da yake in ba ka zo ka yi try ba, bai yin possible. Bai yin possible. She dole she dai ka zo ka jaraba ka duba yadda abin zai yi. Amma in ba ka zo ka yi wannan ba, kana wish, bai yi happen. Ya kamata ka zo an buga maka. Who knows? Who knows? Maybe an buga, kana fada kalmar nan sai shiga kuma 100 bisa kan 100 shine. You never know. Baka ka gane, baka ka sani. Sai dai ka kira ka zo ka faɗi. Wata mu kuma Fauziya, ita kuma wai tana sauraron mu daga Kaduna. Wai very interesting. Tana son ta kira amma tana nervous, tana nervous, tana fargaba ko ta sami shi wrong. Wato kaki fargaba domin ba ki biyan kuɗi, ba buƙata ki sai wani abu. Za a buga miki audio nan ne, in kin same shi right, kin ci kuɗin, sha miki kyautan kuɗi. In ba ki same shi right ba, to she mu tambaye mutan duniyan da suke saurara, su zo su vote miki, shin kin kusa ko ba ki kusa ba. Na suka ce kin kusa, maganan ki yayi kusa da kalman da zai biyo, to daidai ne, an miki kyautan kuɗi. Amma suka ce bai yi kusa ba, then, you know, too bad, ba ki win ba kenan. Shi yasa there's nothing to lose, ba ki lose anything. Amma kin stand actually to gain. Kin stand to gain. Amma as far as ki lose, ba anything to lose. Amma in lokacin ya kai, in wani bai bold ya zo ya win ba, to mun push to another episode. Wannan lokacin mun sake wato wannan audio nan kuma. Shi yasa ga wani ya kira, za mu je back to ya kiran shi phone lines mu, mu doko wani kira. Salamu alaikum, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shehu Fuad, kana tare da Shehu daga ƙasar Spain.
Shehu daga ƙasar Spain ya kira, wato shine farkon kiran da yake ya shigo, ya zo zai amsa tambaya, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya samu a mishi kyautan kuɗi. Shi yasa za mu je mu mishi wannan tambayan nan, kuma muna so mu select mishi wani audio da za a buga mishi. Shi yasa ya riƙe line kar ya dibiya, za a bashi wannan wato audio da za mu buga mishi ɗaya ya ji, mutan duniya kuma a ji. In ya same shi daidai, to shi kenan an mishi wannan kyautan kuɗin. In bai same shi daidai ba, to mutan duniya a cikin wannan watan azumi sun yi maka adalci tsakanin su da Allah. In ka yi kusa ne sun gaya, in ba ka yi kusa ba ne sun ce ba ka yi kusa ba, she a sallame ka. She a sallame ka, simple as that. To yanzu wai audio ya yi ready. Wato za mu yi kira, za mu ɗauko wannan abin ya so a buga maka. Dan wa Shehu daga Spain, a shirye kake ko?
Masha Allah, ina tare da ku.
To, wa shirye ki, dan wan wa shirye ki shine na farko. Za mu buga maka wannan audio, ka saurara da kyau, kuma duniya a saurara da kyau, a duba ko ya shiga, maganar shi ya shiga 100 bisa kan 100 ko bai yi kusa ba. In bai samu ya shiga 100 bisa kan 100 ba, mutane biyar za su vote mishi. In suka vote, to ya samu $20. Amma in mutane uku ne, ya samu rabin 20 na an bashi $10. Za mu buga ya so mu ji wannan version, kun ji kaman ba mun sayar da shi, sai mu buga maka another version bayan ka ba da wato naka 'yan sanda. Gashi nan za mu ji day number 7, a buga guda da nansa. Gashi nan duniya ji. Na'am. Guda da answer, a buga muna.
La yaqdiruna ala shay'in, ba su da ikon wani abu mimma kasabu, daga abin da yake sun aikata. Sun munafukai duk abin da ke sun yi kan nifaq, kan munafunci, masu riya abin da ke sun yi saboda mutane su gani, masu ciyarwa suna gode suna cutarwa.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da suke bukatan amfani da wannan abin, ba su da ikon su samu komai a ciki. Domin a filin kiyama kuke son Allah ya masa kayya da abin da ka aikata na kirki sai zama na kayan riya.
Ina ce dan wakaji za mu sake buga maka one more time, ko dai ka ansa ko ka sake bugawa.
Masha Allah.
A kara bugawa ko?
A sake a buga mini guda.
To, za mu kara maka su ɗaya kuma. Gashi nan kuna sauraron mu on Kibla FM, wannan episode na kyautan kuɗi, shirin da yake muna kyautan kuɗi ne. An buga maka wani audio ko a maka wani tambaya, in ka ansa wato tambayan nan ai maka kyautan kuɗi, ko aka buga audio a sayar da shi wani wuri, kai ka zo ka cika kalman da ke biyowa bayan inda muka sayar nan. In ka same shi daidai 100%, an maka kyautan kuɗi $20. First question nan kenan. Za mu sake buga mishi ya so mutan duniya kuma a ji. Gashi nan.
La yaqdiruna ala shay'in, ba su da ikon wani abu mimma kasabu, daga abin da ke sun aikata. Sun munafukai duk abin da ke sun yi kan nifaq, kan munafunci, masu riya abin da ke sun yi saboda mutane su gani, masu ciyarwa suna gode suna cutarwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da suke bukatan amfani da wannan abin, ba su da ikon su samu komai a ciki. Domin a filin kiyama kuke son Allah ya masa kayya da abin da ka aikata na kirki sai zama na kayan riya.
Wai shi zama na kayi riya. Inda ya zai sai zama na kayi riya, wani kalima ya biyo bayan me Sheikh Yahya Lamin ya fada bayan inda aka sayan ga, wani kalima ya fada?
Masha Allah. Wannan waton kalba ne wanda yake ya dan yi wuya kaɗan, to amma za mu yi gwargwada.
In ka wannan kana da two chance, one chance ne kawai. In baka answer ba, then wato kaya ka zo kuma, amma ka answer ka she muna jiran vote ka. To muna jin ka, ba na answer nan sannan mu buga.
Na'am, wato a kan jumlar magana da Shehu na magana kan a waɗanda suke waton ba da kyauta wanda yake suna bayarwa ne waton ba saboda Allah ba, suna ba da shi ne saboda waton wani ya gani ya yaba musu. To sakayyansu ba shi gun Allah. Sa lafazin da zai bizo bayan shi, sakayyan ba shi gun Allah.
Kana kawo statement da ya biyo right away bayan inda muka sayar da shi nan, sakayya ba shi wurin Allah.
No, sakayyan su ba shi wurin Allah, haka ne.
Wai statement da zai biyo kenan. Wai statement da zai biyo kenan. Jama'a, za mu sake bugawa sannan mu buga statement da ya zo, wato kalman da ya biyo bayan da Sheikh Yalamin ya fada na tafsir day number 3 kan wannan episode na kyautan kuɗi. Za mu buga maka wannan initial audio ne na farko na, sannan mu buga wanda zai kawo maganan da ya biyo, kalman da ya biyo inda ya sayan. Mu buga na farkon kuma.
La yaqdiruna ala shay'in, ba su da ikon wani abu mimma kasabu, daga abin da ke sun aikata. Sun munafukai duk abin da ke sun yi kan nifaq, kan munafunci, masu riya abin da ke sun yi saboda mutane su gani, masu ciyarwa suna gode suna cutarwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da suke bukatan amfani da wannan abin, ba su da ikon su samu komai a ciki. Domin a filin kiyama kuke son Allah ya masa kayya da abin da ka aikata na kirki sai zama na kayan riya.
Karshe wurin nan na farkon mun sayar da shi da ya ce sai zama na kai mai kai riya. She kaga ce kaman kalman da zai biyo bayan Sheikh Yalamin ya ce wai sakamakon ka ba shi wurin Allah. Aka ka ce ya faɗi. To yanzu za mu buga abin da yake za mu ji maganan shi, abin da ya fada bayan wato wannan kalman nan da kalman da ya fito right after. Za mu buga sannan mu doke shi mu weigh, mu auna da naka nan ya shiga 100% ko a'a ya je short, sannan mu move on to voting. Za mu buga wannan on Qibla FM. Ku kira brothers and sisters ku ga musu muna live on Qibla FM, wannan episode na kyautan kuɗi. To yanzu za mu buga wannan version na mu ji kalman da ya biyo, sannan mu compare da nashi na dan wanda yake daga Spain. Gashi nan.
La yaqdiruna ala shay'in, ba su da ikon wani abu mimma kasabu, daga abin da ke sun aikata. Sun munafukai duk abin da ke sun yi kan nifaq, kan munafunci, masu riya abin da ke sun yi saboda mutane su gani, masu ciyarwa suna gode suna cutarwa.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lokacin da suke bukatan amfani da wannan abin, ba su da ikon su samu komai a ciki. Domin a filin kiyama kuke son Allah ya ma sakayya da abin da ka aikata na kirki, sai zama na kayan riya. Allah ce baka da sakayya.
Allah ya ce mi? Baka da sakayya. To yanzu word for word bai match ba, amma mun mu wurin vote. Kaliman nan, maganan da ka fadan da nasu ya shiga daidai. Ba su da sakayya, kaga ce sakamakon su ba shi wurin Allah. Word for word bai match ba. Amma yanzu maganan dai, maganan yanzu ga shin yayi kusa? Yayi kusa? Jama'a wanda kuke saurara, za ku kira ku vote ku ce yayi kusa. An mutane biyar suka vote suka ce yayi kusa da wannan kaliman nan, to guda guda biyar dan wan ya samu kyauta, mu mishi kyautan kuɗi na $20. In dai mutane uku ne suka vote mishi, mu mishi kyautan kuɗi na $10. Mun gode maka dan wa daga wato Spain da ka zo kai bold, ka zo ka participate wannan wato shirinmu na kyautan kuɗi. Awesome. Da wannan ya zo ya yi bold, ya zo ya participate, kuma abin ya yi kyau, ya yi ƙoƙari ya analyze abin, kuma da wato gan alaman yana bibiyan wato shirye-shirye mu Qibla FM, kuma yana jin bayanin da Sheikh Yahya Lamin ke yin na tafsir. Domin kowane episode na kyautan kuɗi muna sakewa kan wani shiri za mu basing shi. Mu ya mu doko shirinmu wanda aka yi na watan da ya wuce, mu gwada kaman to gashi nan shiri kaza cikin shi za a base, ko a kawo wanda aka yi na kwana 3, na kwana 6. Amma wannan episode ga da muke yi na kyautan kuɗi, muna basing shi kan day number 7. Day number 7, wato on Qibla FM, Sheikh Yahya Amin ya zo ya muna bayani tafsir na Alkur'ani mai girma, Sura Al-Bakara. To jiya ke ne wannan bayanin nan, cikin shi muka cire muka buga wannan audio nan, da wannan ya zo ya yi ƙoƙari, yanzu yana jiran al'umman duniya. Shin bai sami kalman ya yi 100 bisa kan 100 kamar yadda Sheikh Yahya Lamin ya fada ba, amma yanzu yana son a vote mishi. Kalman ya kusa, ya kusa kamar yadda shi ya fadan da kuma yadda Sheikh Yahya Lamin ya fadan, ya yi kusa da juna ko bai kusa ba? Voting yake jira. Yana neman mutane guda guda biyar su zo su vote mishi. Ya so ya samu $20 nan, ko guda guda uku su vote mishi ya samu $10. Kuma baka sai wani abu, free ne za mu bayar, baka sai wani abu. Shi yasa waɗanda suke son su vote mishi za su kira ne domin duniya a shaida su vote. Baka ka text message ka zo ka ce wai ka zo ka vote ma wani. A'a, za ka kira ne ka zo ka vote mishi, ko a'a, kai za ka kira ne kai da kanka ka zo ka yi ƙoƙarin naka ka duba ko kai kuma ka ci wannan $20 nan, amma kai kuma kyautan kuɗi na $20. Amma kai ka kiran za ka zo ka yi ƙoƙari ka ci kuɗi, mu baka kyautan kuɗi, dan za a buga maka wani abu daban ne, ba nashin nan za a baka ba, wani abu daban ne za a buga maka, sannan ka yi ƙoƙari ka ci wato kuɗin nan. Idan ka kira, wani abu daban za a buga maka, ba buga maka the same thing da shi aka buga. Shi yasa za mu tambaye ka, ka kira, ka kira ka vote mishi ne ko ka kira kai da kanka ka ci kuɗi, a maka kyautan kuɗi? Ga wani kira kan line, za mu je. Salamu alaikum, barka, suna da kuma da ake kira?
Hello. Hello?
Barka, ya suna, daga na ke kira? Boy, wannan kira ya drop. A yi ƙoƙari in aka baka chance ka zo ka, you know, ka yi ƙoƙari ka amsa tambayan ga maka kyautan kuɗi, ka stay, you know, attentive. Ka yi ƙoƙari hankalinka na kan wato maganan. Sa'an nan kuma ka prepare, ka pay attention. Domin ka pay attention, kai ka samu abin nan ya shiga daidai yanda aka fada. Saura muna minti 30 wannan episode mu gama, 30 minutes. 30 minutes. Shi sa wanda kake sauraron mu on Qibla FM yanzu nan, ka kira mu yanzu nan, kai kuma ka zo a buga maka wannan audio. Ko muka ga dama mu maka tambaya. In ka same shi 100 bisa kan 100, a maka kyauta, kyautan kuɗi. Sunan shirin kenan on Qibla FM, kyautan kuɗi. In ba ka same shi 100 bisa kan 100 ba, sai mu nemi al'umman duniya, mutan duniya guda guda biyar kan tsari na wannan episode za su kira.
In guda guda biyar suka ce kai kusa, magananka yayi kusa da wato kalman da Sheikh Yalamin ya faɗa, domin tafsirin shi na day number 7 kan shi muke tambayan nan. In yayi kusa ne, an maka kyautan kuɗi na wato $10 in dai mutane uku ne. Amma in mutane biyar suka vote maka, ka samu wannan $20 nan still an baka kyauta, za maka wannan kuma ba shakka. Wani ya rubuto ya ce wai yana so ya kira amma yana girgiza, bai sani ba ko ya same shi right. To ba wani shanin girgiza ciki, da yake baka sayi wani, baka biyan kuɗi. Yasa there's nothing to worry about. Amma yanzu dan wannan ga wata baiwan Allah kuma, Sharifa, Sharifa wai tana sauraron mu daga Toronto, Canada, wai tana jira wanda zai zo ya answer question. Ta find wannan shirin mun ga very fun and interesting. Muna miki godiya, baiwan Allah. Ke da kanki da kike saurara, maybe kin zo ki have fun, ki kira ki duba, maybe kin zo ki surprise mutane. Amma wani na nan yanzu shi kuma yake sauraron tafsir day number 7 na, sannan ya duba ya samu ya memorize wasu ababai, ya memorize. Amma in dai ka saurara tafsirin nan, wato wasu kuma sun ce wai dan wannan yayi kusa, wai yayi kusa. Amma yayi kusan nan kan air zaka kira ka faɗi. In zaka vote mishi, zaka kira ne kan namban Kibla FM, a maka tambaya, ka zo ka yi ƙoƙari kai da kanka ka ci $20 ko ka zo ka vote ma wani shi ya ci. In dai ka zo kai da kanka ka ci $20, sha baka kuma question ka ko a buga maka audio. Amma in dai ka zo ka vote mishi ne, sha register mishi vote number 1. In wani kuma ya kira vote mishi ya samu biyu. In uku ne ya samu uku. In wuri ya saura ukun nan, sha bashi wato dala 10 kyauta. Inda ya zo ya fi haka kuma ne, ya kai biyarin, sha bashi $20 kyauta. Ga wani kira kan line. Salam, barka da warhaka, ya suna daga kuma da ake kira?
Yawa, barka da sunana Abdulkadir Yusuf daga nan jihar Gombe a Najeriya.
Malam Abdulkadir daga Gombe, muna maka fata alkhairi wannan lokaci akan Kibla FM. Ya kake, ya iyali?
Ina fatan kun sha ruwa lafiya wallahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wallahi muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Yanzu na Facebook na ga tsarin sai na yi saving number na ce bari ni ma in kira. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Wannan gidan rediyon naku wallahi muna jin daɗin ta wallahi.
Mun gode maka. Dan uwa, wannan shiri, sunan shirin Kyautan Kudi. Wato muna buga maka wani audio ne, muka sayar da audio, kai ka karkare muna maganan da ke biyowa, kalman da ke biyowa bayan inda aka sayar da audio. In ka same shi 100 bisa kan 100, an baka kyautan $20. Amma in dai baka same shi ba 100 bisa kan 100 ba, she mu tambayi al'umman duniya su kira su gaya ma Kibla FM, mutan duniya, ka yi kusa, magananka da kalman ya yi kusa. In suka ce eh, ya yi kusa, to she a baka kyautan $20. In dai mutane uku ne, ka samu $10, amma in biyar ne, an baka $20.
Okay.
Ka kira ka vote ma dan wannan ne ko kana son kai kuma mu maka tambaya ne?
Eh, to ni dai kawai duk abin da kuka ce, in aka tambaya ko akan abin da kuke sai ku jira, sai ku faɗa in ina Ina da rabon in amsa.
Kai zaka Kai zaka zabe. Kai zaka zaɓe ɗaya, a yi maka tambaya ne ko dai zaka vote ma dan wannan da ke bukatan vote?
To, ban gane na biyun ba, na ji dai kace a yi min tambaya ne.
Eh, dan wa, wani dan wa, Yanda tsarin yake, in wani ya kira farko, ana in ya dabara ma bai ya ci kuɗin ba, bai ya ci kuɗi ba.
To, a yi min tambayan mana.
To wanda zai sake kira na biyun, she mu tambaye mai shi ya kira ya vote mishi ne, ya jefa mishi wato vote, domin ya samu vote uku ya ci kuɗi, ko dai a kai da kanka kana son ka ci naka?
Okay. Ni a
Na'am. Kana son ka ci naka ko?
Ni da kaina so in ci nawa, tambaye ni kawai.
To, wai yana so ya ci nashi, yana shi da kanshi yana so ya ci kuɗi. Ranan da, na'am, na fahimce ka. Ga tambayanka. Tafsir.
Tambaye ni kawai, ni da kaina ina jiran ka.
To, tafsirin da aka yi na jiya, kwana na bakwai kenan, seventh day, Sheikh Yalamin ya zo kan Kibla FM. To, da ya yi bayani tafsirin Sura Al-Bakara ya kare, Ya zo ya kuma karanta wani littafin da ya rubuta na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafin nan ana kiran littafin nan Tuhfatul Ahrar. Bayan tafsirin jiya akan Kibla FM, Sheikh Yahya Al-Amin ya karanta wani littafin da ya rubuta, ana kiran littafin nan Tuhfatul Ahrar. Sunan littafin kenan. To, shi aka mishi tambaya kaman wato tarihin littafin nan. Shi ya nuna cewa kaman shi da wani bawan Allah malamin shi suka yi tafiya suka je ziyaran Sheikh Ibrahim Inyas lokacin ya rasu. To da suka je nan, sun je suka shiga raulan Sheikh Ibrahim Inyas, suka kai mishi ziyara. To daga wurin nan wani magana ya zo, suka yi fira, ya yi addu'a da sauransu. To wani rana ne ya ce wai sun je tafiyan Ghana har zuwa Senegal. To wani rana na cikin sati, wani rana suka shiga raulan nan a bakin Sheikh Yahya Al-Amin, wani rana ya ce suka shiga cikin raulan nan? Wani rana ne? Na'am, muna jinka. A dan wannan za mu dibiya fa, in ba ka ansa ba za mu dibiya. Wani rana ne? Saura maka 10 seconds. Sauran 10 seconds, wani rana ne suka shiga cikin raulan? Sauran 10 seconds. Za a dibiya ka. 10 seconds. To dan wannan ya delay, mun dibiya shi, domin bai ansa question nan ba. Wani rana ne? Ka ji mu ko? Baka sani ba? Na'am, dan wa daga Gombe. Dan wani ya kasa, bai answer question nan ba. Wani rana suka shiga cikin raulan nan?
Okay.
Wani rana ne, faɗi muna. Wai ranar Laruba ne in ji shi. Shi yasa yanzu, wai ranar Laruba ne in ji dan wannan. To dan wa ka riƙe, za mu buga audio nan mu ji bakin Sheikh Yahya Al-Amin. Shin ranar Laruba ya fada? Eh, ka ce ranar Laruba. To ka riƙe, za mu buga muryan, mu duba wani rana ne ya ce sun shiga wurin nan. Inda ya dace ranar Laruba ne, to ka ci $20 nan. Za mu buga, ka riƙe. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar, wannan shiri na wato kyautan kuɗi episode. Idan wannan ya riƙe, za mu buga maganar Sheikh Yahya Al-Amin. Mu duba wani rana ne ya ce sun shiga cikin raulan nan. Ga maganar Sheikh Yahya Al-Amin.
Wani ke tambaya daga Washington, wai littafin da aka karanta na ƙarshe ga, ina tambaya shekara nawa kenan aka rubuta wannan littafin nan, Tuhfatul Ahrar?
Tuhfatul Ahrar dai sun ce 1975 na fara zana littafi. Dalilin zana littafin shi ne, Sheikh Ibrahim, yardan Allah ya tabbata gare shi, a halin rayuwarsa kowane shekara idan ya je aikin haji yana zuwa da tsaraba na yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a zo a rarraba ma almajirai na ko'ina. Al'adar Shehu kenan, Allah ya kara masa karama a lahira. 1975 Shehu Ibrahim ya koma a cikin rahama Allah. A yayin da muka tafi, an yi biso ran Litinin, Talata, Laraba muka tafi, Alhamis muka shiga Raula ziyara.
Wai ranar Alhamis ne, ba ranar Laraba ne, ranar Alhamis suka shiga Raula ziyara. Dan uwa, mun gode maka, kai ƙoƙari. Yanzu
shi ne ce ma ranar Laraba, daren Alhamis ma. Daren Alhamis ke, daren Alhamis ne ce ma ranar Laraba kenan.
To dan wan ya ce Yanzu ka ji shawaran da mutan duniya da su kira su yi, ka saurara da kyau.
Daren Alhamis kenan yi.
Dan wannan ya kira daga Gombe, ina ce da aka ce ya fada wani rana ne Sheikh Yahya Al-Amin ya ce sun shiga cikin raulan nan suka je suka ziyara Sheikh Ibrahim Inyas a lokacin da bayan a wannan lokacin da ya soma rubuta yabon manzon Allah, littafin da Sheikh Yahya Al-Amin ya rubuta wanda ake kira wato Tuhfatul Ahrar. Wani rana ne Sheikh Yahya Al-Amin ya ce sun je sun shiga cikin raulan nan, ziyaran da suka kai ma Sheikh Ibrahim Inyas, domin yana ba da tarihin wannan littafin nan ne a yi kawo wannan magana ya kuma ya ambace wannan ranan da suka shiga raulan nan. Dan wanda ya kira aka mishi tambaya, shi gaya ma duniya on Kibla FM, wai ranar Laruba ne. To amma shi ya zamana kuma kaman wato ranar Alhamisi ne ba Sheikh Yahya Al-Amin ya fada. Za mu sake ji magana Sheikh Yahya Al-Amin domin mu tabbatar da inda ya fada cewa kamar ranar Alhamisi ne. Mu ji maganan nan a bakin Sheikh Yahya Al-Amin a kan wannan episode na Kyautan kuɗi on Kibla FM. In ka kira, in ka answer question, in ya shiga daidai, to an maka kyautan kuɗi. In magana bai shiga daidai ba, to mutane guda guda uku in suka kira suka ce kaman sun maka vote, kai kusa, to an baka rabin kuɗin na. In $20 ne, an baka nawa? An baka $10. Amma mutane guda guda biyar suka ce kai daidai, to wannan an baka $20. Tsari na wannan episode kenan. Za mu ji maganar Sheikh Alamin once again.
Akwai wani ke tambaya daga Washington, wai littafi da aka karanta na ƙarshe ga, ina tambaya shekara nawa kenan aka rubuta wannan littafin nan, Tuhfatul Ahrar?
Tuhfatul Ahrar dai sun ce 1975 na fara zana littafi. Dalilin zana littafin shi ne Sheikh Ibrahim, yardan Allah ya tabbata gare shi, a halin rayuwarsa kowane shekara idan ya je aikin haji yana zuwa da tsaraba da yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da a zo a rarraba ma almajirai na ko'ina. Al'adar Shehu kenan, Allah ya kara masa karama a lahira. 1975 Shehu Ibrahim ya koma a cikin rahama Allah. A yayin da muka tafi, an biso ran Litinin, Talata, Laraba muka tafi, Alhamis muka shiga Raula ziyara.
Mun ji Sheikh Alamin ya ce wai ranar Alhamis suka shiga Raula ziyara. Don wannan daga Gombe ya ce ranar Laruba ne. Wai ranar Laruba ne. To yanzu dan wannan bai same shi 100% ba. Amma in aka duba kuma Laruba da Alhamis, Laruba da Alhamis ya yi kusa ko bai kusa ba? Domin somehow dai ya kamata a reward dan wannan for effort. Amma ya kawo wani episode na nan za a bukaci ka same shi 100% ne. Amma wannan lokacin ga muna ba shi da yake tambaya ne, in dai tambaya ne ya kamata ya zama na kana kan shi 100%. Especially an tambaye ka, ka cire number, she ka ce number 1, she zama na kama a number 3 ne, baka same shi right ba. Going forward na wannan nan ka fail. In ka ce 9 9 ne, to ka ci. Kamar yanzu haka an tambaye shi wani rana ne, ya ce wai ranar Laruba ne. Amma da muka ji bakin Sheikh Alamin ya ce wai ranar wato Thursday ne. To yanzu za mu je mu doko wani kira yanzu na mu ji bakin mai shi wanda ke kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Daud, ina kira from Italy.
Dan wa Malam Daud, fata alkhairi on Kibla FM. Ya sunan wannan shiri?
To, ina godewa kuma kyautan kuɗi ko inda na kama ya sunan shi abin ga shi sunan sosai.
Kyautan kuɗi on Kibla FM, shikenan ka ci $10. Ka ba da details, ka ci $10 just for that. Mun baka kyautan $10 wannan shiri. To dan wannan kai ka ci naka ka sauka, baka answer question kuma. Dan wannan ya kira kawai ya ci $10. Na sha abin da zai yi ne ya ƙoƙari ya sako details shi, ya so an ba shi wato wannan $10 na. Ya ci $10. An mishi wani tambaya ne, mu muka ga dama muka tambaye shi ya sunan wannan shiri kan Kibla FM, shi ya ce kyautan kuɗi, shikenan ya ci $10. Dan wannan kuma da ke wato ya kira daga Gombe, wanda ya kira daga Gombe, muna so wasu kuma su vote, domin yana jira vote mishi. Mutane uku shi ma ya samu $10. In mutane biyar ne ya samu wato $20. Dan wani kuma da yake daga Spain, shi kuma yana jira su a vote mishi. In mutane uku suka vote mishi ya samu 10. In mutane wato biyar ne ya samu 20. Shi yasa wannan shiri na kyautan kuɗi muna raba kuɗin ne, kyauta ne. Kyautan kuɗi muke yin kan Kibla FM. Ba she ka sayi wani abu ba. Za a kyautata maka kuɗin nan. Za mu je kan phone lines mu duba, maybe mun ya mu doki, domin lokaci mu ya kusa, kila mun ya mu doki kira kaman biyu kuma mu kara. Kila kaman biyu ko uku. Amma na fi so in mutum ba ka ci ne ka vote. Domin wasu kuma su samu a musu kyautan kuɗin nan. Shi ka vote. In dai, you know, ka vote. Wanda ya kira daga Italy, shi mun gada muka mishi tambaya, ya sunan wannan shiri on Kibla FM? Ya ce kyautan kuɗi. To shi kenan dan wannan daga Italy kai tsaye ya ci $10.
Dala 10 aka bashi kai tsaye da wannan maganan da ya faɗin nan. Simple as that. Za mu back to the phone line mu doki wani kira kuma. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Eh, ni kuma ne Daud from Italy. Na kuma call ne da ya sunan shi, shi bawan Allah nan da aka yi mai farkon tambaya.
Na wani kasa?
Na farko wannan aka yi mai batun ya sunan shi, abin ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Allah.
Spain kenan, Spain yake.
Ya sunan shi ta Spain kenan yau.
Na riya ko? Na'am.
Eh, sai ina kamar ina goyon bayan ra'ayin shi da yake ya ansa ya sunan shi bayanin shi nan. Ya ansa bayan, amma abin ga ya sunan shi bayanin nan dan ce daidai ne, amma yanda ya explaining shi nan shine akwai dan bambanci. Ina kamar ya ci a bashi creditin shi don ya ci.
Dan wa Shehu daga wato Spain, ka samu one vote, ka samu one vote. Yanzu kana buƙata uku kuma ka ci, wato kana buƙata biyu a kara maka two more votes ka ci $10 nan, dala 10, ko wani ka samu biyarin duka a baka 20 nan. Dan wa daga Italy ya kira ya vote maka. Kuma dan wa daga Italy da ka kira yanzu wannan lokaci, kai kuma $10 kan nan kana da shi, yana nan tare da mu, ka ba da wato details ka, za a baka wannan kyautan kudinka. Da yake ka answer question da aka tambaye ka, an tambaye ka ya suna wannan shiri on Kibla FM, ka ce shine Kyautan Kudi. To shi yasa mun gode maka da kira, dan wa daga Italy. Kuna sauraron mun Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Website mu na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kan wannan site, akwai kuma nambobin mu da ake daukawa a yi kiran mu. In kana da wani tambaya ne, za ka kira ka yi. In kana son ka kuma ka kira cikin irin wannan episode da muke yi na kyautan kuɗi, a maka tambaya ko a buga maka wani audio ka cika maganan ko ka answer question nan, kuma za ka kira an baka wato wannan dama ka kuma ka win, insha Allah. Kuma muna son, you know, ana educate at the same time kuma ana kyautan kuɗin. Ana educate, ana kuma at the same time kuma ana kyautan kuɗin nan. Za mu ɗauko wani kira kan line yanzu nan mu ji bakin mai shi. Salam, suna da kuma inda ake kira?
Assalamu alaikum, Bro Fuad, na muku fatan alheri da fatan kun sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau dan uwa, sunan ka da inda kake kira?
Ba sha ruwa wurin ku ba.
Ba sha ruwa ba, amma dai mun amsa addu'an. Inda kake da sunan ka da inda kake kira?
Sunana Abdurrahman daga Algeria.
Abdurrahman daga Algeria. To, ka kira ne ka a yi maka kyautan kuɗi ne, ko dai kai ka kira ne ka vote?
Na kira dai ta abin ga dai, ta ɓangaren questions nan dai.
Shi za kana so kai kuma a yi maka, Kana so a maka kyautan kuɗin kenan.
Ban gane.
Ko ba haka ba?
A mun kyautan kuɗi kuma, a mun kyautan kuɗin kuma vote, inda na gane vote ne ya ake yi.
Za ka zabe, bari in baka bayani yadda tsarin wannan shiri yake. Misali, Wani ya riga ya ka kira, wannan mutumin da ya kiran bai samu ya amsa tambayan 100 bisa kan 100 ba.
Yawwa, bani bayani.
Ka gane? To shin nan bai ci kuɗin ba, bai ci ba, ba ba shi kyautan kuɗin ba, domin maganan shi ba 100 bisa kan 100 ba ne. Amma in wani ya kira daga baya, sha tambaye mai shi, shin maganan da ya ba da na amsan ya yi kusa ko dai bai yi kusa ba? In ka ce ya yi kusa, an ka samu mutane uku suka ce ya yi kusa, to sha ba shi kyautan dala 10. Amma an ka samu mutane biyar suka ce ya yi kusa, sha ba shi $20. Ka gane? To yanzu wani, amma kai ka zabe ɗaya, in ka ba da vote ba maka tambaya, kai ka vote mishi amma an sallame ka. In ce kai za ka zabi ɗaya ne, kana son ka vote mishi mu dibiya ka ne, ko kai da kanka kake so a yi maka tambaya, kai kuma a maka kyautan kuɗin ka same shi right?
No, ni ina so in vote mishi ne kawai, saboda ni Kaga, ban.
To. To, kana so a vote mishi sai a sauke ka kenan. Kai kar a maka tambaya.
Eh, kamar vote, ya zan ce kawai na vote mishi shikenan, ko ana, ko akwai abu da dangane da vote?
In ka vote mishi, kai ba ka samun kuɗi, domin ba maka tambaya. Amma in dai kai ka ce a yi maka tambaya, sai an ka yi maka tambayan ka same shi daidai, to kai sha maka kyautan kuɗi kai tsaye. Yasa tambaya kake so mu maka?
Ko vote? Ni in dai zan vote mishi kawai, in dai zan vote mishi kawai ya samu alheri, ya samu ko ya samu karin mutane dai, normal na vote mishi.
To, ka vote mishi, wa za ka vote ma? Wa za ka vote ma?
Mutum nawa ne? Mutum da yawa kenan.
A ya kamata ka san wanda zaka vote ma fa. Mutane, ka ce wanda aka mishi tambaya kaza, ya faɗi kaza, shi zan vote mishi. Ko wanda yake da kasa kaza. To yanzu baka san kasan da mai shi ya kira ba, baka san kuma tambayan ba. Shi yasa mu To za mu maka tambaya.
Shine ai maganan kenan. Ni na yi shi dai.
Za mu maka tambaya domin
Na dai ga rubuta kyautan kuɗi on Kibla FM. Shi ne ni ma na kira shi.
To za mu maka tambaya. In ka samu tambaya nan daidai, mu maka kyautan kuɗi. A shirye kake ko?
Ai, ni a'a, ba shirye nake ba, saboda ban san ko kan wani program ake tambaya ba.
To, shikenan.
Amma dai kai tambayan dai, amma da ya kamata a ce na vote ma guda ga gari.
In dai baka ya, dan wannan, in dai baka iya ka answer, da bari mu bari wani da zai zo ya answer question na, shi ya ci kuɗin, shi a mishi kyautan kuɗin nan. Shi yasa kai baka da answer nan, mu yi ƙoƙari mu samu wanda zai yi answer, ya so a mishi kyautan kuɗi. Don sunan shirin kenan, kyautan kuɗi muke kan Kibla FM. Wanda ya kira yanzu nan, an mishi kyautan ya samu answer nan daidai. In dai bai same shi daidai ba, al'umman duniya sun vote ya yi kusa. In suka ce eh ya yi kusa, in dai mutane uku suka faɗa haka, to ya samu rabin kuɗin nan. Shine na wannan episode $20 ne, ya zama $10. In mutane biyar ne, to ya samu cikakken kuɗin na $20 za a bashi na kyauta. To yanzu za mu je back to the phone line mu doko kila mutane biyu uku kuma, da yake voting ya yi slow, za mu duba wanda ke kan line yanzu nan mu ji bakin mai shi. Salamu alaikum, ya suna da kuma inda ake kira?
Sunana Ahmed, ina kira daga Italy.
Dan wa Ahmed daga Italy. To, muna maka fata alheri. Na'am. Me ka kira ka yi?
Zan vote ma wanda ya kira from Spain.
Daga Spain ko? Wai zai vote ma dan wa da ke Spain nan. Wani tambaya aka yi ma dan wannan?
Wai sakamakon shi ba shi wurin Allah. Da baka da sakamako kuma wurin Allah abu ɗaya ne. Amma maganan da ya juya.
To shikenan, dan wan ya samu another vote daga Spain. Mun gode maka.
Sakamakon ka ba shi wurin Allah da baka da sakamako wurin Allah abu ɗaya ne, amma ya juya ne.
To shikenan, mun gode maka, mun gode maka. Dan wannan ya vote, mun doki vote shi nan, vote shi legitimate, ya yi daidai da yake ya san dan wannan inda ya kira, ya kuma san tambayan da aka yi mishi. Shi yasa mun ba da wannan vote nan. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Akwai kuma dan wa daga Gombe wanda ya kira wannan shiri na kyautan kuɗi on Kibla FM. Aka tambaye shi wani rana ne Sheikh Yahya Al-Amin ya fada kaman da suka je lokacin da yake rubuta, wato Tuhfatul Ahrar, wani rana ne sai je suka je ce sun shiga raulan Sheikh Ibrahim Niasse da suka je ziyara daga Senegal. Dan wannan sai ya ce wai ranar Laruba, in ji dan wannan, wai ranar Laruba ne. To yanzu da muka buga maganan kuma mun ji abin da Sheikh Yahya Al-Amin ya fada. Mu duba, za mu sake bugawa kuma domin bai kama da Laruba ba, mu sake bugawa mu ji me ya fada.
Akwai wani ke tambaya daga Washington, wai littafi da aka karanta na ƙarshe ga, ina tambaya shekara nawa kenan aka rubuta wannan littafin nan, Tuhfatul Ahrar?
Tuhfatul Ahrar dai zan ce 1975 na fara zana littafi. Dalilin zana littafin shi ne, Sheikh Ibrahim, yardan Allah ya tabbata gare shi, a halin rayuwarsa kowane shekara idan ya je aikin haji yana zuwa da tsaraba na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a zo a rarraba ma almajirai na ko'ina. Al'adar Shehu kenan, Allah ya kara masa karama a lahira. 1975, Shehu Ibrahim ya koma a cikin rahamar Allah. A yayin da muka tafi, an yi biso ran Litinin, Talata, Laraba muka tafi, Alhamis muka shiga Raula ziyara.
Wai ranar Alhamis suka shiga raulan nan ziyara, amma ɗan wanda ya kira daga Gombe ya ce wai ranar Laruba. Dan wannan kuma yana bukatan vote. Mutane uku suka vote mishi suka ce ya yi kusa, to an ba shi rabin kuɗin nan, an ba shi $10, dala 10 za a aika mishi ya shiga hannun shi. Kuma in dai guda guda biyar ne, to then su kuma An ba shi $20 nan duka kenan. Shi ala wato Laraba ya faɗi, Sheikh Yahya Lamin kuma ranan Alhamis ya fada. Amma going forward in the subsequent episode, irin dai batun shani rana, ka zabe wani rana ne, an bukace ka same shi 100 bisa kan 100, ba vote kan wannan. Amma fa wannan episode an ya vote mishi. Ko a tambaye ka, ka cire number, in ka ce 9, shaka za ka ce number nan 10 ne, ba ka ci ba, ba maka kyautan kuɗi. Mun kara minti 10 kuma domin mu duba ko an samu wanda za su zo su vote, ya so a samu a yi ma wasu kuma kyautan kuɗi. Mun kira wannan. An muka samu wannan, shikenan. Kuma wanda ka zo aka baka chance ka pick either vote or no, she ba ka yi ba, in ka sake zuwa wani abu daban ne. Either ka da kanka ka answer question ka, domin ka gwada in the first go kaman baka da clue. Za mu ɗauko another caller yanzu nan, mu ji bakin wannan wanda suke kiran nan. Mu yi ƙoƙari, you know, mu yi kyautan kuɗin nan. Kuma muna learn, kuma at the same time muna pay attention in ana bayani, muna jin maganan Azza wa Jalin da ya fada cikin Sura Al-Bakara, tafsir day number 7 da Sheikh Yahya Lamin ya muna. Mun cicire ababai da dama cikin wannan, mun yi magana, mun yi tambayoyin nan. Shi yasa yanzu za mu je back to the phone lines. Suna nan a buɗe. Duk wanda kake ka kira, in ka kira za a baka dama ka zo ka answer question nan. Za maka tambaya. In dai ka sami question nan kuma correct, daidai, in kana son kaya ka zaɓe ka ci a doki kuɗin ka na ba wani kaza. Wannan kuma kaya ka yi, ka donate ka ba mai shi. In dai kana da wani da yake ka san kana son ka mishi wani alkhairi, to in dai mu muka maka kyautan kuɗin, za ka ce kamar dan wanka kaza, a mishi kyautan wannan kuɗin, ai mishi. Za mu back to the phone line. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Mawiya daga Netherlands, daga Netherlands.
Alhaji Mawiya, muna maka fata alkhairi wannan lokacin Kibla FM.
Masha Allah, masha Allah.
Ya kake, ya iyali?
To, sannunku da ƙoƙari, alhamdulillah.
To Alhaji.
Na yi kira ne. Eh to.
Ai maka tambaya. Kuma in ka vote, an ba wani vote. In aka maka tambaya, in ka ci, ka doki kuɗin ka ba wani kuma kyauta, ka gwada wa kake so a ba. Shi a ba mai shi kuma kyauta.
Ina so in vote ma wanda ya kira daga Spain ne.
Kana so Wanda ya kira daga Spain.
ka kira daga Spain.
Me ya fada? Wani tambaya aka yi mishi?
Saboda ansan shi ya yi daidai, amma choice of words ne.
Maimaita, me aka faɗi?
Ansan da Yahya Lamini ya bayar, ya ce bai da sakamako wurin Allah.
Na'am.
To shi kuma ya ba da ansa cewa bai da komai wurin Allah. To kaga wanga magana guda ne.
To.
Shi wannan a gani na ya dace a bashi kawai, ya win.
Shikenan.
Ne.
Dan wannan
choice of words ne, choice of words ne.
To mun gode, dan wa daga Spain, ka samu vote number 3. Alhaji Mawiya daga Netherlands ya kira kan wannan episode na kyautan kuɗi, ya baka vote number 3, ka samu $10. Mun gode maka, Alhaji Mawiya. Awesome. Dan wannan ya samu wannan kyautan, wato mun mishi kyauta Kibla FM. Mun mishi kyautan kuɗi na $10 domin al'umma sun ce wai ya kusa maganan da ya faɗi nan da wato maganan da babban malamin da ya tafsir na day number 7, Sheikh Yahya Lamin, tafsir na jiya kenan, wai wannan kalman da Sheikh Yahya Lamin ya yi da kuma abin da maganan da bawan Allah da aka mishi tambayan ya faɗa, wai sun yi kusa. Shi yasa ya samu vote uku. Mu Kibla FM mu mishi kyauta na $10, dala 10, dan wannan shehu daga Spain. Za mu je back to the phone lines mu ɗauki wani kira kuma. Mu yi ƙoƙari mu duba mu samu wani two or three callers kuma. Dan wannan daga Gombe, shi kuma yana jira ya samu vote domin ya ce Wednesday, amma ranar nan kuma Thursday ne. Wednesday ya ce, amma ranar Thursday ne. To ni ina so ni in bashi vote ɗaya. Ni kuma na bashi vote, na doki independence, na ba dan wannan daga Gombe vote ɗaya domin ranar Laraba ya fada, amma abin nan kuma shi ya zamana kamar ranar Thursday ne. Shi yasa one day kawai ne difference.
Shi ya ce ranar Laraba ne, amma shi Sheikh Yahya Lamin shi da ya fada magana ya ce ranar Alhamisi ne. To na ba dan wannan daga Gombe one vote, vote ɗaya. Yanzu yana buƙata vote biyu, shi kuma ya samu dala 10. Ko ya samu vote biyar, mu ba shi $20. Za mu je to the phone line. Salam, suna da kuma inda ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne kira daga London, Maradona kenan.
To dan uwa Maradona daga London, muna maka fata alkhairi, ya kake, ya iyali?
Na lafiya, Fuad, ya kai ma, ya aiki, ya ƙoƙari?
Muna nan lafiya. Wannan episode, shiri mai suna Kyautan Kudi on Qibla FM. Ka kira mu yi maka tambaya ne, muka maka tambaya, in ka same shi correct, to kai ka karɓi kudinka, mu yi maka kyautan kuɗin, ko ka ce a doki a ma wani dan wanka alkhairi da shi a ba dan wanka. Ko a'a, kai ka vote ma wani, kai za ka zabe. Me ka kira aka yi?
Haka nan ne, ai da na kira ne a min tambaya, amma mutumin Gomben nan kuma tun da ka ba shi vote kuma na kaman ya cancanta in vote mai, amma da yau na zo da niyyar a tambaye ni, a min tambaya ne.
To shi, yanzu in ka ce za ka vote ma dan wa Gombe, ka ga muna wani tambaya ne aka mishi.
Eh, an yi batun Shehu Ibrahim ne daga Daura, daga da ya je aikin hajji. To ranan da ya gwada nan ne da malam, ai
ya je aikin haji?
Alhamis.
A, maimaita.
Laraba.
A'a, ba batu rana da ya je haji ba ne. Wani rana ne, Sheikh Yahya Lamin, wani ranan da suka shiga wani wuri, ina suka shiga suka kai ziyarar nan? Wani rana ne?
Kamar sun je Rauda, Rauda suka je.
To, ya sun ce wani rana ne? Sheikh Yahya Lamin ya faɗi.
Alhamis. Ai, shi ga ce Laraba, Shehu kuma ranar Alhamis sai ya ce ranar Alhamis aka ce.
Shi yasa kana kaman dan wannan daga Gombe nan tunda ya ce ranar Laraba ne, a bashi vote nan ko?
Eh, ya close, tunda washe gari ne, sai sa ya close.
To, mun gode maka dan uwa daga London da ka kira.
Amma in na zo ba, in na zo don ni ma na nemi abin tambaya.
To, shikenan. Shikenan.
Amma yau na ba na ɗan Gombe nan.
Eh, wai yau ya doki ya ba dan uwan shi daga Gombe, ya ba shi vote. To, yanzu mun gode maka dan uwa da ka kira daga London, ya ba da vote. Yanzu dan uwanmu daga Gombe yana bukatan one more vote, vote ɗaya kuma ya samu dala 10. Vote ɗaya yake buƙata ya samu dala 10. In aka ba shi wannan vote ya samu. Kowane episode na wato Kyautan Kudi on Qibla FM, mun yi kyautan kuɗi, amma mun ta kuma ba da tsari. Wani lokaci mun ce to za mu ba da kyautan kuɗi adadi kaza. Wani lokaci kuma mu ce an ka same shi da adadi kaza za baka. To kowane lokacin kana ji an gabanin a soma shirin na an ba da wannan details nan. Kuma ka yi ƙoƙari kuma ka make sure kuma kaman ka ci shekaran da yake ya dace 18, tuna ka kira wannan shiri ka zo ka yi wannan a maka kyautan kuɗin nan. Ko da yake ba shekaru, da yake ba ka siyi wani abu, ba wani abu da kake siyi ba, isa ba wani batun shekaru ma an ya maka kyauta in dai kai ka ba da wannan. Amma mun fi son wayanda yake sun kai wannan shekaran nan sun san abin da ake yi, ya fi fair. Yanzu dan uwa Shehu daga Spain ya samu vote guda guda uku, ya samu kuma wannan vote uku nan ya zamo dala 10, $10 kenan. Mutan duniya sun vote mishi, ya samu wannan. Dan uwa kuma daga Gombe, shi kuma ya samu vote guda guda biyu ya samu. To dan uwanmu daga Gombe yana buƙatar mutum ɗaya kuma da zai vote mishi, shi kuma ya samu dala 10, sannan mu gama wannan shiri. Lokaci mu ya kai, amma muna son wani mutumin ɗaya, mutum ɗayan da yake zai vote. In ba dan uwanmu daga Gombe za ka vote ma ba, wancan kuma ka vote mishi, da yake wancan da ke Spain, shi ya samu vote guda guda uku, ukun nan ya ba shi $10 ya ci, mu mishi kyautan $10. Amma dan uwa daga Gombe yana da vote guda guda biyu, yana buƙata ɗaya da za a kira a mishi wannan kyautan. Dan uwa daga Gombe yana buƙata vote ɗaya, shi kuma in aka ba shi wannan one vote, mu mishi kyautan dala 10, kyauta za mu ba shi kuɗin, saka mishi cikin account ya samu. Kuma yanda ake yin ne, in muka ce mun maka kyautan misali $20, to wannan an cire fees da za a aika maka, an cire shi cikin, sai a baka sauran nan.
In muka ce mun baka $10, an cire ciki. Kuma very reasonable ne, shi ka samu difference nan. Amma kyautan kuɗin 20 na ya come up to the total of 20. In 10 ne kuma ya zo to the total of 10. Right on the money. Kyauta za mu baka. Domin sunan wannan shirin kan Kibla FM, kyautan kuɗi. Za mu back to the phone line. Salam, ya suna daga kuma inda ake kira? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana jina?
Muna jin ka, wa ke tare da mu?
Salamu alaikum.
Na'am, dan wa.
Mas Babati.
Kira daga ina?
Babati from Tokyo, Japan.
Daga Tokyo, Japan, Brother Mas.
Tokyo, Japan.
To, muna maka fata alhairi wannan lokaci, episode na kyautan kuɗi on Kibla FM. Ka kira ne mu yi maka tambaya, ka answer question nan, ko ka kira ka vote ma wani ne?
Na kira ne vote domin ban follow program da kyau ba. Hawa na kenan dai ko da ke.
To, wanzu vote nan, za ka gaya muna wa za ka vote ma kuma wani tambaya aka yi mishi?
Na kira ne Da na vote ma shi dan wannan na Bauchi ko Gombe ne.
Gombe, na'am, dan wa daga Gombe, to, Daga Gombe ne.
Gombe ko? Right. Kan tambayar da aka mai na Raudan nan da ya nuna cewa Thursday ne kan, ya nuna cewa Wednesday kan Thursday ne.
Sai ya yi close enough ko?
Domin na ganin shi ma choice of day ne shi ma na shi.
Okay.
Yasa ina ganin da shi ma.
Shikenan.
Na vote ma shi ma.
Brother Mas Babaru daga wato Japan ya kira ya ba dan wanmu daga Gombe vote. Yanzu dan wanmu daga Gombe ya samu three vote. Akan wannan vote da ka bashi, za mu mishi kyautan $10. Mun gode maka, Brother Mas Babaru, da ka zo ka yi muna wannan ƙoƙari.
Okay, ni ma na
Dan uwa daga Japan ya zo ya ba da wannan vote zuwa ga dan wanmu da ya kira daga Gombe. Shi yasa akan wannan vote, dan wannan daga Gombe, ka samu dala 10 da za baka kyauta, za mu maka Kibla FM. Kyautan kuɗi sunan wannan shiri kenan. Kyautan kuɗi muke yi. Shi yasa wanda kake sauraron mu zaka ka kira, ka kuma ka zo ka jaraba, kila ka samu sa'a maka kyautan nan na kuɗi. Amma ka make sure kaman ka ji shirye-shiryen nan, domin aka cire wanda aka buga maka, ka yi ka tuna abin da aka faɗi. Domin kamar da na fada, subsequent wato episodes na kyautan kuɗi ya require mutum ka yi on the dot. Ka faɗi abin na in ranar Talata ne ka faɗi, in ranar Juma'a ne faɗi Juma'a, in Alhamisi ne ka fada, in Laruba ne ka faɗi ranar Laraba, in ranar wato Asabar ne ka faɗi, in ranar Lahadi ne ka fada. In ka je in ranar Lahadi ne sai ka ce Asabar, to ba ka ci ba, kuma ba vote maka, wannan ka je off kenan. Amma in dai bayani ne aka yi, kaman yadda muka buga muryan wani bawan Allah da ya kan Sheikh Yahya Lamin wanda ya muna tafsir, shi ya zamana kaman kalman da aka ce ka fada wanda yake ya biyo inda muka sayar da maganan shi. In ba ka fada daidai ba, maganan bai shiga 100 bisa kan 100 ba, to sha tambaya al'umma su vote ya yi kusa. In suka vote suka ce ya yi kusa, sha baka one vote. In ka samu another vote, sha baka two, three, haka nan za ta tafiya, za ta tafi har ka zo ka samu wannan adadin nan, yanda abin yake aiki kenan. To yanzu za mu doko kuma wani kira kuma, wato final caller mu potentially, sannan mu gama wannan shirin ga yanzu nan on Kibla FM. Caller da ke kan line, muna maka sallama. Salamu alaikum. Ya suna daga kuma inda ake kira? To mun ji shiru, ga wani kira. Salamu alaikum. Ya suna da kuma inda ake kira?
Salamu alaikum, Shehu ke kira.
So, dan wa Shehu daga wato Spain kenan na ce, ko ba haka ba?
Masha Allah, haka.
To, ka samu an baka vote guda guda uku. To, tun da an baka vote guda guda uku, ya zama maka dala 10 kenan. To, dan yan wayen sun ce wai ka yi ƙoƙari ka zo kusa. To, yanzu Ka kira ka musu godiya ne, ko ka kira ka wato vote ma wani ne?
Masha. Haka ne, na kira dai in yi musu godiya, na yi musu godiya, kuma na kira kuma da in ba shi dan uwan nan nawa na Najeriya Gombe, shi ma vote ɗaya, ya zamana ya samu vote uku. To ala kulli halin ina jin wani dan uwa ya kira ya ba shi vote, shi ma ya samu vote uku.
Na'am.
To amma na kara mishi kuma vote guda. Na kara mishi vote guda, ya zama fudu.
To wannan ya zama symbolic kenan, don tsarin shirin nan kai baka ka bashi vote don kada kanka candidate ne. Ka gane?
Okay.
Shi yasa kada ka ga candidate ne. Shi yasa wannan for future reference ba ka ba shi vote, amma ya samu uku da. Mun gode. Amma ya kai, wato interesting twist na zuwa. Amma wato muna godiya da wayanda kuke kira kuke participate cikin wannan wato programin mu mai suna Kyautan Kudi on Qibla FM, domin yana educate at the same time kuma ana kyautan kuɗi nan, nothing better. Ina fata ka yarda da wannan kaliman, ko ba haka ba?
Interesting, insha Allah.
Mun gode maka, mun gode dan'uwa daga wato Spain. Mun gode, ka huta sannu. Dan'uwa ya kira ya yi fata alkhairi, wai yadda ya kira ni ya vote ma ɗan'uwan shi da ke Gombe. To amma shi zamana ɗan'uwan daga Gombe shi ya samu wannan vote. Ɗan'uwa Brother Mass Babadu da ke Japan ya kira ya mishi wannan vote number 3, muka ba shi wannan dala 10 nan. Bisa yanzu an gama, an gama, mutane biyu sun samu dala 10 nan, dala kuma 10 nan. Akwai wani kuma da yake wani tambaya na ƙarshe da nake son yi, wanda ka kiran ka samu wannan tambayan nan correct immediately, ka kuma mun kyautata maka, mun baka kyautan kuɗi na dala 10. Da za mu kulle phone lines nan kenan, da yanzu nan za mu kulle line. Amma ina son in ba wani mutum ɗaya dama shi kuma ya samu kyautan kuɗi na dala 10. Tambaya kawai zan yi, za ka amsa tambayan nan. In tambayan nan daidai ne, ka ba da the right answer, mun baka wannan kyautan kuɗi nan $10. Za mu baka kyautan kuɗi kan wannan shiri mai suna Kyautan Kudi on Qibla FM. Tambaya ne ɗaya za mu yi, sannan bayan wannan tambaya za mu kulle phone lines nan, mu sallama mu gama wannan episode. Mun zo mu ci gaba da sauran wato another episode. Salamu alaikum, caller da ke kan line, suna da kuma da ake kira. Salamu alaikum. Wani ɗan'uwa na kan line yayi magana, ya suna, daga ina ake kira? To, unfortunate, muna ma ɗan'uwan sallama bai amsawa. Mun dibiya da yake na ce wani tambaya ɗaya za mu yi. In ka ba da wannan answer nan correctly, to kai kuma mun baka wannan kyautan $10 nan, dala 10 kawai. Za mu baka, za mu maka wannan kyautan. Salam, ya suna da kuma da ake kira? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, barka, ya sunanka, daga ina kake kira?
Assalamu alaikum.
Na'am. Ɗan'uwa, ba mu jinka, muna jin sallaman ka, ka baka amsa magana na. Ya sunanka, daga ina kake kira? Oh no, dan wannan. Na'am, ka duba ko ka danna wani abu ne ba, muna jin ka, kai baka, ban sani ba ko kana ji na. Ya sunanka? Oh no, dan wannan ya kira so biyu, muna mishi magana, bai jin maganan nan. Domin da za mu mishi tambaya ɗaya ne. Tambaya ɗaya za mu mishi, tambaya ɗaya za mu mishi answer question na mu gama wannan episode na Kyautan Kudi on Qibla FM. Za mu ba shi one last chance, ya kira kuma, mu duba ko ya gyara sayuwan shi. Salam, ya suna da kuma inda ake kira? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ɗan'uwa, suna da inda ake kira? To, unfortunate, dan wannan yana da matsala, ko ya sa wani connection ne, muna mashi sallama domin mu mishi kyautan kuɗi kan wannan shiri mai suna Kyautan Kudi. To, bai amsawa. To baya ba mai mu kyautan kuma sai ka yi magana, ka ce wa alaikum salam, ko ka ce hello, ka acknowledge. Sai mu maka tambayan nan ka same shi correct. Yanzu nan za mu kara 2 minutes, minti 2 kuma wani ya zo ya ansa wannan tambayan nan. A mishi kyautan kuɗi na $10. Minti 10, minti 2 za mu kara, 2, 2 minutes za kara, 2 minutes. Shi dan wannan guda-gudan ya kira, za mu duba ko ya ji mu yanzu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kana ji mu, ya sunanka, daga ina kake kira?
To, dan wannan ina ce yana da problem, domin mun ba shi dama ya doki, za mu doko wani kira daban mu ji bakin mai shi. Salamu alaikum, barka, ya sunanka, daga ina kake kira, ko ake kira?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Muhammad, ina kiran ku daga Kaduna a Najeriya.
To, Malam Muhammad, fata alhairi wannan lokaci on Kibla FM.
Ina maka barka da aiki.
Barka, sunan wannan shiri Kyautan Kudi. To muna so mu yi maka kyautan kudi, za mu maka tambaya. In ka amsa tambayan nan daidai, to mu maka kyautan kudi $10 immediately. Ka yi a shirye kake mu maka tambayan?
To, alhamdulillah, a shirye nake.
To, ga tambayan da za mu yi maka, ɗan uwa da kake daga Kaduna. Wani rana ne, wani rana ne, Wani rana ne zaman farko da Sheikh Yahya Al-Amin wanda ke tafsir kan Kibla FM, ranan farko da ya soma tafsir, wani rana ne na shekaran ga?
To, alhamdulillah. Na wannan shekara?
Na wannan shekara, wani rana ne? Ranan farko, first day of tafsir na Sheikh Yahya Al-Amin on Kibla FM.
Gaskiya, gaskiya ban san ranan ba.
Baka san ranan ba. To dan uwa, mun gode maka, ka follow, ya so ka samu ansan nan next wato episode. Akwai wani tambaya kuma ɗayan da zan mika, shi kuma another bonus ne, shi kuma bonus ne wanda ka kira yanzu ma za mu maka tambaya ɗaya. In ka amsa wannan tambayan nan, mun baka kyautan wato dala 10. Tambaya ɗaya ne za ka kira yanzu nan, duk da kake sauraron mu, ka kira Kibla FM. Kuma ku log on kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Kun samu shirye-shirye mu da kuma nambobin mu da ake daukawa a yi kira, www.kiblafm.com. Ga wani kira ya zo. Salamu alaikum dan uwa, wa ke kan line, ya suna, daga inda ake kira? Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa, daga ina kake kira, ya sunanka?
Ina kira daga Germany, sunana Muhammad Al-Fauzi.
To, dan uwa Muhammad Al-Fauzi, za mu maka tambaya. Ya so ka same shi right, za a baka kyautan kudi Kibla FM $10. Shikenan, a shirye kake?
Na'am, Allah sa mu dace.
To, tambayan shine, ya sunan malami, tambaya ne da za ka ansa wannan two question na. Malamin da ake kiran shi Sheikh Yahya Amin, wanda ke tafsir a kan Kibla FM, wanda ya zo shekaran ga na 2020 yana muna tafsir na Sura Al-Bakara. Wato, Khalifan wani malami ne, wane ne malamin shi?
Na'am.
Khalifan wani malami ne, ya sunan wannan khalifan, wato malamin shi?
Halifan Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, National Chief Imam of Ghana.
Correct, ka same shi right. Dan wannan daga Germany, ka kuma kan wannan 'yan sannan Kibla FM mu maka kyauta na $10, domin ka answer question nan correctly. Shi yasa da an gama wannan shiri ka turo muna account number ka, an saka maka wannan kyautan kudin nan cikin account ka. Sa'an nan kuma a kasance tare da mu subsequent episode. Muna maka godiya dan uwa daga Germany. Wa alaikum salam. Dan wannan ya zo mun complete wannan shiri. A mishi tambaya, Sheikh Yahya Amin wanda yake yana muna tafsir on Kibla FM na wannan shekara 2020. Aka mishi simple tambaya. Sheikh Yahya Amin khalifan wani babban malami ne. Shaka ce wane ne wannan babban malamin nan? She ce shi ne shugaban musulmai na kasar Ghana, National Chief Imam, a Sheikh Dr. Imam Nuhu Sharubutu. To dan wannan ya yi gaskiya, haka nan ne. Akan haka nan, dan wannan shi kuma za mu shi kyautan $10 kan wannan, wato kokarin da ya amsa wannan tambayan nan. Sunan wannan shiri on Kibla FM, sunan shirin Kyautan Kudi. Da ka kira za maka tambaya, a buga maka wani clip, ka complete wannan clip nan.
In yayi daidai magananka da kalman da zai biyo bayan wannan clipin nan, to ka samu wannan abin 100% kenan. In dai $20 ne, sha baka duka. Amma in dai bai yi daidai ba, sai mu tambayi al'umma zuwa vote maka. Tsarin da muka yi wannan episode shine mun bukaci mutane uku, in suka vote maka, ka samu rabin $20 nan, bi ma'ana $10. Inda mutane biyar ne, sha baka $20 nan duka. To yau mun samu ɗan'uwa daga Shehu, ya samu mutane uku sun vote mishi, an mishi kyautan $10. Ɗan'uwanmu kuma daga Gombe, shi kuma ya zo, an vote mishi mutane uku. Ni na mishi vote na farko. Sannan kuma wani ɗan'uwa kuma ya kira daga London ya zo ba shi vote na biyu. Sannan Brother Mass daga Japan, Tokyo, shi kuma ya kira ya zo ba shi vote na uku, shi kuma ya samu wato dala 10. Sannan ta ƙarshen kuma ɗan'uwanmu daga Germany, shi kuma aka mishi tambaya, boom, shi ya same shi right, shi kuma muka ba shi wato dala 10 kyauta. Sunan wannan shirin Kibla FM, Kyautan Kudi. Ku kasance tare da mu, sannan kuma ku ta yawa amfani da website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Kun samu shirye-shiryenmu kan site nan, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa ana kira shirye-shiryenmu. In kana da wani tambaya ne kuma, in ka kira mu za ka kai muna tambaya mun baka answer. A wannan website again, www.kiblafm.com. Ba da jimawa ba mun komo mu zo mu ci gaba da another episode of Kyautan Kudi on Kibla FM. Until then, ina ma dukan ku sallama na musulunci. Ina ce muku salam.